Abin da ya wuce a danganta na sallallahu alaihi wasallam da shi, ko a ɗora na sallallahu alaihi wasallam a kai, saɓanin a kira shi da sunan da Allah Maɗaukakin sarki ya kira shi a cikin Alƙur'ani. Saboda haka Allah ya ce mana subhanallazi asra bi abdihi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله.
Na'am.
أقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
To a nan kun ga suna ƙarara ya fito na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu abdun, cewa shi bawa ne na Allah. Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi. Tsarki ya tabbata ga wanda yake tafiyar da bawansa tafiyar dare. Min almasjidil haram, daga masallaci mai alfarma na Ka'aba, ila almasjid al-aqsa, da kuma ainihin wato masallaci da yake can Qudus. Saboda haka Allah ya tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga nan waje zuwa wancan waje. Saboda haka Allah ya ce me yasa aka wannan tafiya da shi? Luniriyahu min ayatina, dan mu nuna masa ayoyinmu, wato waɗanda suke masu yawa. Innahu, shi Allah, huwa sami'ul basir, shi mai ji ne kuma mai gani ne dangane da abin da kowa yake aikatawa. To ‘yan uwa musulmi, wannan ya nuna mana cewa tabbas Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne. Duk duniya babu wanda ya sai ce in ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ka yi laifi. Sannan Allah ya bayyana mana cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne, ba ta halitta ce daban ba, mutum ne kamar irin kowane irin mutum a halitta, amma a daraja akwai bambanci. Babu wani mutum da Allah ya halitta yake da daraja ta ɗan adam haka yake. Ya za mu magano haka? Allah ya bayyana mana a cikin Alƙur'ani ya ce, Ƙul inna ma ana
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Na'am. Na'am. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ka gaya musu, ƙul, ka ce, inna ma ana basharu, ka ce musu lalle ni mutum ne, misalukum, kamar ku jama'a. Wa ya faɗi wannan magana? Allah ne ya faɗa. To idan ka zo ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne, ka yi laifi? Idan ka faɗa ka rage masa daraja? Ba ka rage ba. To sai ya ce, annama, yadda al'amari yake, yuha ilayya, bambanci na da ku kenan. Ga yadda muka sha bamban, ni mutum ne kamar ku, halitta iri ɗaya, kai ɗaya, kunne biyu, idanuwa biyu, ƙafa biyu, hannaye biyu, da sauran duk abin da Allah yake wa ɗan adam. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi, amma bambanci ya ce yuha ilayya, ana yi min wahayi zuwa gare ni. Saboda haka wahayin nan da ake yin sa babu wanda zai iya kawo wani abin da yake ba daidai ba ya kawo haka. Don haka ne ma allama Allahu rasulahu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya sanar da annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kaifiyatul mala'ika, yanda mala'ika yake, kaifiyatuhul alkhalqiyya al'asaliya, wato yanayin sai da yake na halitta ta asali. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam don mai dan tsaron kar wani ya zo da wata kama ya ce shi ma annabin Allah ne, kar ya kawo ya ce saƙo ne daga Allah, ko ya ce a shi mala'ika wani ne.
Sai da Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake garil Hira yana bautar Allah, ya ga mala'ika ya zo. A yadda ya gan shi, duk yanda ya ɗaga kansa a sama yake hange, to yana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cike wannan waje. Wannan ya kawo sanadin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rikice gaba ɗaya, kamar rashin lafiya ne ya same shi. Ya dawo ya samu matarsa yana ce masa zammilini zammilini ko dassirini dassirini. Saboda haka wannan a wannan lokaci Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa bayan wannan kuma ya gan shi a cikin wata irin siffa ta ɗan adam wanda suka ya bayyana kenan, ya nuna mana duk wani wanda zai zo da wani bayani, to babu yanda za a yi samu ƙofar shigar da bayani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan Annabi bai sani ba. Kun ga wannan magana tana ƙaryata maganar 'yan Shi'a wanda suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam tashabaha bi Ali ka tashabihul gurabi bil gurabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kama da Sayyidina Aliyu kamar hankaka da hankaka. Lamma jaa al malaku li ilqa'il wahyi, lokacin da ya zo zai ba da wahayi, a nasu tunanin suka ce arsalallahu malaka ila aliyin, Allah ya aika mala'ika zuwa ga Aliyu, fatashabaha Aliyu bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa a'ata risala ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mala'ika ya rikice, maimakon a baiwa Aliyu sai aka baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ƙarya ce. Me yasa na ce ƙarya ce? Saboda dalilin da yake cikin Alƙur'ani. Su mala'iku, ai Allah ya bayyana mana cewa la ya'suna Allah ma amarahum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Na'am.
عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
To kun ga wannan sifa ce ta mala'iku, ba sa saba ma Allah kwata-kwata, kuma su mala'iku babu ainihin rafkana tattare da su, babu wahami tare da mala'iku kamar irin na ɗan adam. Kuma su mala'iku irin ibadarsu daban da tamu. Saboda haka mu kun ga jumi'a lana anwa al'ibada, an tattara mana nau'o'in ibada. Akwai sallah, sallah na mu zo mai iqama, mai kabbara, mai ruku'i, mai sujjada, mai zaman tayya, mu kai ga mun sallame, mu zo mai azumi, mai zakka, mai kaza da sauran irin wannan. Wannan babu shi ga mala'iku, tsaron irin wannan ibada. Sai dai minhum qa'imun, daga cikin mala'iku wanda akwai wanda suke su a tsaye suke tun daga lokacin da Allah ya umarce su, ila an yarasa Allahu al-arda wa man alaiha, zuwa lokacin da Allah zai gaji ƙasa da abin da yake cikin ta. Wannan ita ce ibadar su. Minhum raki'un, daga cikin su akwai wanda suke ruku'i ne aikin su. Wa minhum sajidun, daga cikin su akwai wanda suke aikin su sujada ne, kuma ita ce aikin su, ba dagawa ba canjawa. Dan me? La ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba ma Allah abin da ya umarce su. Wa yaf'aluna ma yu'maruna, suna aikata abin da aka umarce su da shi. To saboda haka kenan kun ga wannan magana ta 'yan shi'a ƙarya ce, babu rikitaccen mala'ika. Sannan kuma a Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi kama da Aliyu da za a ce an gagara gane Annabi, an gagara gane Aliyu ba. Jama'a, a hankalce mu duba mu gani, idan aka zo aka ce ba ma mala'ika ba mutum, a zo a samu ga mutumin da yake ɗan shekara 17 ko ɗan shekara 20, ga ɗan shekara 40, Anya akwai kamar da za a iya samu a ce ta gagara, an gagara gane wani a tsakani? Da sai na Aliyu kan da sai na da Annabi sallallahu alaihi wasallam tagwaye ne? Waye girma wani a rayuwar duniya? Eh? Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara yana gaba da shi, ko ba haka ba? To ya za a zo a ce sun yi kama ya gagara, an gagara ganewa?
فكان قاب قوسين أو أدنى وأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى.
To, saboda haka kun ga wannan yana nuna mana walaƙadar ahu nazalatan ukhra kenan, bayan wancan gani da ya masa a kogon Hira kenan. Ya gan shi gani na daban ban da wancan. Fa kana qaba qausaini aw adana, sai ya zamanto tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mala'ika kamar tsakanin baka da ainihin tsirkiyar baka wanda ake sa kibiya a jiki, tsakaninsu gab ɗin bai wuce haka ba, kusa da kusa. Kai ce ya ce au adana, ko ma fiye da haka kusanci. Saboda haka ma kadhabal fu'adu fa ahwa ila abdi ma auha, sai Allah ya wahayi zuwa ga bawansa abin da ya so ya gaya masa. Mala'ika ya zo da wannan sako, ya ce gashi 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 abin da Allah ya aiko. Saboda haka ma kadhabal fu'adu mara, zuciya bata karyata abin da ya gani ba. Anya bacci ne ko ya ne? A'a, tabbas haka al'amarin yake. To kun ga wannan tabbaci Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi da saƙon addini zuwa ga mutane. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana la tatruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Yace kar ku yadda ku kai ni matsayin da ban kai ba. Wasu na cewa an halicci Annabi sallallahu alaihi wasallam da hasken Allah, shi ba mutum ba ne, shi ba kaza kaza ba. Wannan ya koma kiristanci kenan. A musulunci duk wanda ya faɗi wannan magana ya yi ƙarya, tunda Allah ya bayyana mana halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma daraja ittifaqan babu wanda yake da daraja irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, halittan Allah. Amma halitta mutum ne irin mu. Amma sai wani ce a karkace mutum ne, in ka ce ka mutum ne ka saba. To kaga idan baka ce mutum ba, ina za ka je? Shi dai ba aljani ba ne. Idan kuma ka ce daga hasken Allah ka halicce shi, to ka ce shi ma Allah ne. Dan babu wani abin da yake na Allah ba Allah ba a jikin Allah. Duk wani abin da yake na Allah, Allah ne. To aka ɗauko wani abu na Allah aka sa a jikin wani kan shi ma ba ya zama Allah ba, to hululi ya zo kenan. Irin waɗanda suke cewa komai ma Allah ne a wajensu. Wamal kalbu wal khinzir illa ilahuna, suna cewa da kare da alade ma duk ba komai ba ne, Allah su ne. Dan mai Allah yana sauka akan komai, yana sauka akan komai, ya sauka akan mutum, ya sauka akan akare, ya sauka akan kashi, ya zama komai ma, duk abin da yake komai Allah ne. Wannan kafirci ne. To Allah Ubangiji ya tsare mai kare mu. Saboda haka yan uwa musulmi, mu baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayinsa, kar mu ɗauki wani matsayin mu bashi wanda ba nasa ba. An zo lokacin da ake cikin watan da ake ta ruguguwa na ruɗu da bayani wanda ba haka yake ba. Na ji wani malami yana cewa Allah ma da kansa ya yi maulidi. Allah ma da kansa ya yi maulidi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi maulidi. Duk wannan maganganu kurafa ne, ƙarya ne.
كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
To ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana, kabarar kalimatan takhruju min afwahi, ya ce kai wannan kalma girmanta ya girmama ƙwarai da gaske, wanda yake tana fita daga bakin su. Don me yasa? In ya na illa kadhiba, babu abin da suke faɗi sai ƙarya. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa lallai ne ku yarda da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam muku da shi. Wa ma atakum ar-rasulu
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله الله شديد العقاب.
Na'am. Na'am.
Na'am, haka Allah madaukakin sarki ya cewa ma atakumur rasulu, duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da shi, fakuzuhu, ku riki wannan abin ku aiki da shi. Wa ma nahakum anhu, duk abin da ya hane ku fanta ku bashi. Duk da kasancewa wannan aya ta zo akan abin da ya shafi rabo ne na ganima, amma malamai suka ce shamil, ta haɗa komai. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan doka ce daga Allah, to a yadda doka ce. Duk abin da ya ce ba doka ba ce, to a batta, ba dokar ba ne, ba addini ba ne. Saboda haka shi yasa ya ce man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiro da wani abu a cikin wannan addini namu, alhali baya cikin addinin, fa huwa raddun. Magana biyu: fa huwa raddun li rasul sallallahu alaihi wasallam, yayi wa annabi sallallahu alaihi wasallam raddi ne akan abin da ya zo ba da shi ba daidai ba ne, nasa ne daidai. Fa huwa raddun, wato shi wannan abin da ya zo da shi an mayar masa, ba za a karɓa ba. Wannan fasara ita tafi shahara, cewa wanda ya zo da duk wani abin da baya cikin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam shi, to an maida masa, ba za a karɓa ba. Amma malamai sun faɗa suka ce wanda ya kawo wani abin da baya cikin addini, to ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam raddi ne akan cewa abin da annabi sallallahu alaihi wasallam zo da shi bai zama cikakke ba. To wanne ne mai sauƙi? In ka tumi annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da wani abin da bai cika ba, kai ka cika, mai kai ka yi aikin banza, ka kafarta, don Allah ya da shi ya cika addinin Allah, kai kuma ka ce bai cika ba. Idan kuma cewar an karɓi magana cewa abin da ka zo da shi annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo da shi ba, an mayar maka da abinka, mai kai ka yi aikin banza, ba a karɓa ba. To Allah ya tsare mai kare da aikin banza. Don haka yan uwa musulmi, wajibi ne mu lura da irin waɗannan al'amura baki ɗaya. To da wannan harka ta maulidi gaskiya ne, tabbataccen al'amari ne, da an samu Sayyidina Abubakar ya yi. Duk duniya a cikin mutane babu wanda ya kai Sayyidina Abubakar ɗabbaka aiki da soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar sa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Ko za a ce Sayyidina Abubakar ba san manzon Allah ne? Wallahi in ka ce Sayyidina Abubakar ba san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zama kafiri. Ga Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, saboda tsabar imani Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mana bayan da za a yi Sayyidina Abubakar ya kama hanyar shi ɗaya ba hanyar bai isa ba, amma bai yi maulidi ba. Ko shi ma za a ce baya son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne? Ku duba manzon Sayyidina Usman, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayyana mana cewa mala'iku na Allah ma suna jin kunya Sayyidina Usman. Ku duba Sayyidina Aliyu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce Aliyu minna, wato Aliyu mu ne, namu ne, tare da mu yake. To shi ma wannan bai san matsayin sayyidina a maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ku duba Sayyida Khadija, babu wanda ya ba da gudunmawa ta taimako ga addini a duniya irin kamar Sayyida Khadija da dukiyarta. Ku duba irin waɗanda suka rene, ku duba Abu Talib bafansa, duk bai waɗannan abubuwa ba. Amma wani ya zo yanzu yana ce a maulidi kaza kaza ne. Wallahi ina tabbatar muku, duk idan kana da hankali zaka ɗauki wannan abin kama kama ne. Wai maulidin da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, wai ya zo Madina ya samu Yahudawa suna azumin Tasu'a, sai aka ce wannan fa azumi ne na Tasu'a ake a zamanin Annabi Musa alaihi salam, wanda yana yin wannan. Sai ce ah, ta mu ne a haƙo bi Musa, mu muka fi cancanta da Musa, don haka bari mu ci gaba da wannan aikin ibada. Sai ce wannan ma maulidi ne. To kaga wannan abin ya zamanto hira. Don Allah jama'a, wallahi tallahi za mu mutu, kuma kowa sai an tambaye shi, ba shamaki, babu wanda zai tsaya ya kare ka. Wallahi addinin Allah ba ra'ayi ba ne, a karanta ai saboda Allah aiki. Kuma ni Da nake ga muku wannan magana, na rantsa da girman Allah na san zan mutu. Na rantsa da girman Allah na san za a tambaye ni. Kuma na rantsa da girman Allah magana nake ba nake faɗa, na san ba ƙarya nake faɗi ba. Amma in ƙarya na faɗa, na san za a tambaye ni ina dalili. To maulidi dai bayan mutuwa na sallallahu alaihi wasallam shekara 500 aka fara maulidi. Kun ga ba addini ba ne kenan. Allah ya tsare mai kare mu. To ga liman ya zo, zan tsaya a nan da fata abin na faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sawa da ne.